Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu, DSS ta fara binciken dakataccen shugaban EFCC Abdulrashid Bawa. Speta janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayar da umarnin rufe sakatariyoyin dukkanin ƙananan hukumomi 17 na jihar Plateau. A labarin ƙetare kuwa, fiye da mutane 70 sun mutu a haɗarin jirgin ruwa a Girka. Sai kuma a fagen wasanni, inda Croatia ta kai wasan ƙarshe a gasar Nations League bayan doke Holland. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta gayyaci dakataccen shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato ko kuma ta'annuti ta EFCC Abdulrashid Bawa. Bawa dai ya isa hedkwatar hukumar ta DSS da ke Abuja 'yan sa'o'i kaɗan da suka gabata don amsa gayyatar da aka yi masa. Mr. Peter Afunanya, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ya tabbatar da gayyatar da aka yi wa Bawa, ya kuma jaddada cewa yana daga cikin hanyoyin gudanar da bincike kan ɗimbin zarge-zargen aikata ba daidai ba da ake yi wa Bawa. Wannan lamari dai na zuwa ne 'yan sa'o'i kalilan bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin dakatar da Abdulrashid Bawa daga mukaminsa na shugaban hukumar ta yi wa wato masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Willie Basi ya tura wa manema labarai, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya bayar da izinin dakatarwar ne domin samun cikakken bincike kan yadda Bawa ya gudanar da ayyukan hukumar a lokacin da yake shugabantar ta. A bisa umarnin shugaba wato a bisa umarnin na shugaba Tinubu, an umarci Bawa da ya gaggauta miƙa ayyukan ofishinsa ga daraktan ayyuka na hukumar. Speta janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau umarnin rufe sakatariyoyin dukkanin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau DSP Alfred Alabo ya fitar ta bayyana cewa ɗaukar wannan mataki dai ya zamto tilas ne sakamakon rashin tabbas da barazanar karya doka da oda da rikicin shugabancin ƙananan hukumomin ke haifarwa a jihar. Sanarwar ta ce ɗaukar wannan mataki yana daidai da alhakin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora wa rundunar na tabbatar da wato cewa rikici bai ɓarke ba a jihar Plateau, saboda ba za su naɗe hannu suna kallo ana karya doka ba tare da sun ɗauki mataki ba. Wannan dalili shine yasa suka ɗauki tsatsauran matakin na rufe sakatariyoyin ƙananan hukumomin. A saboda haka, rundunar ta bayyana cewa duk wanda ya yi ƙoƙarin saɓa ma wannan umarni ko ya yi ƙoƙarin haifar da wani ruɗani a kusa da sakatariyoyin ƙananan hukumomin to ya kuka da kansa, domin kuwa mutum zai ɗanɗana kuɗarsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bartholomew Onyeka ya ƙara da cewa ko kuma ya yaba wa al'ummar jihar Plateau game da haɗin kai da suke baiwa rundunar, tare da kira ga jama'a da su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum cikin bin doka da oda. Bayan kwashe kusan shekaru 20 yana majalisar wakilai, tsohon kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya yi murabus daga majalisar. Gbajabiamila ya miƙa takardar murabus ɗinsa a wato ga sabon kakakin majalisar Tajuddin Abbas a zauren majalisar a ranar Laraba. A cikin wasiƙar, shugaban masu rinjaye na majalisar ya ce hakan ne zai ba shi damar riƙe muƙamin ma'aikatan fadar gwamnatin wato fadar tarayya Da shugaba Bola Tinubu ya naɗa shi. A ranar Juma'a 2 ga watan Yunin shekarar nan ta 2023 ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatansa. Tun shekarar 2003 dai Gbajabiamila ke wakiltar mazaɓar tarayya ta Surulere ta ɗaya da ke jihar Legas a zauren majalisar wakilai. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa za ta ɗauki mataki kan sababbin masarautun jihar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce har yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka a kan masarautun. Bature ya ce ba za su ɓoye duk wani abu ba tsakanin ɓangaren gwamnati da majalisar jihar domin ba wa al'ummar jihar Kano damar sanin matakin ko kuma abin da yake faruwa a matakan da gwamnati ke ɗauka. Yayin da wasu al'ummomi a Najeriya ke ci gaba da fuskantar hare-hare da suke tuhumar Fulani da wato Fulani ɓarayi da kai musu, ita kuwa ƙungiyar Fulani ta ƙasa ta ƙara kokawa a kan irin cin zarafin da ta ce ana yi wa Fulani a ƙasar nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke mayar da martani kan kisan wani bafullace da aka yi a jihar Sokoto da sunan jagoran ɓarayin da suka addabi jama'a, wadda ƙungiyar ta ce wadda ake tuhuma ba shi bane aka kashe. Sakataren ƙungiyar Fulani na ƙasa Bello Aliyu Gotomo ya ce yadda ake cin zarafin Fulani ya yi yawa, domin ko a kwanan nan an tare wani Bafulatani a garin Kware da ke jihar Sokoto, aka kuma kashe shi, aka yi gunduwa-gunduwa da namansa. Ya ce da a ce wadda ake tuhuma ne aka kashe mai suna Carande, da su ma kansu sun ji daɗi don an kashe shugaban 'yan ta'adda. Amma wannan da aka kashe sarkin Fulani Shehu Asara ne, kuma yana ɗaya wato bayi da wata illa, don da akwai da ba a naɗa shi sarkin Fulani ba. Sai dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin kakakin ko muƙaddashin kakakinta a jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i ya bayyana cewa ba su da tabbacin wanda aka yi wa kisan gillar, saboda ba su san Carande a fuska ba, kuma ba wanda ya zo a hukumance ya shaidawa rundunar cewa ba shi ne aka kashe ba. A cewar kakakin, suna da masaniyar kisan kuma sun yi ƙoƙarin hana faruwar lamarin, amma abin ya gagara, inda ya ƙara da cewa suna kan bincike a kan lamarin. To a labarin ƙetare kuwa za mu fara ne da nahiyar Afirka, inda hukumomi a Sudan suka ce dakarun ƙungiyar karta kwana ta RSF da ke yaƙi da rundunar sojin ƙasar sun kashe gwamna na yammacin wato yankin Darfur. Daman dai kafin kisan nashi, Hamis Abubakar ya zargi mayaƙan na RSF da kuma ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke ƙawance da su da aikata kisan kiyashi akan 'yan ƙabilarsa. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa hare-haren da ake kaiwa sun bazu zuwa birnin, inda ya nemi ɗaukin ƙasashen duniya. A cikin daren da ya gabata ne dai mayaƙan na Rapid Support Forces ko kuma RSF a turance a taƙaice da ke fafata yaƙi da sojojin ƙasar ta Sudan, haɗaka da wasu ƙungiyoyin mayaƙan sa kai, suka ce sun hallaka gwamnan na yammacin Darfur a babban birnin yankin El Geneina. To a yankin Turai kuwa akalla mutane 79 ne suka mutu, sannan aka ceto sama da 100 a yayin da wani jirgin ruwa ya kamu wato na kamun kifi ya nutse a kudancin ƙasar Girka. Waɗanda suka tsira sun ce akalla mutane 750 ne suka makale a cikin kwale-kwalen, ciki har da ƙananan yara fiye da 100. Gwamnatin ƙasar ta ce lamarin na cikin mummunan abu mafi girma da ya samu 'yanci rani, ta kuma ayyana zaman makoki na kwanaki 3. Jirgin kwale-kwalen ya taso ne daga Libya, inda ya kife tare da nutsewa a ɗaya daga cikin wuri mafi zurfi a tekun Bahar Rum. To a labarin wasanni kuwa, nasara ɗaya tal da ta ragewa Croatia samun damar lashe kofin gasar League ɗin ƙasashen Turai bayan doke Netherlands mai masaukin baƙi a wasan gab da na ƙarshe da suka doka a ranar Laraba. An dai tashi wasan ne da ƙwallaye 2-4.
Nasarar da Croatia ta samu ya nuna cewa za ta haɗu da ko dai Italy, wato Italiya, ko kuma Spaniya a wasan ƙarshe na gasar ta Nations League, lura da yadda ƙasashen biyu ke shirin haɗuwa da daddaren ranar Alhamis, wadda za ta yi nasara kuma don wato domin tantance wadda za ta yi nasara don kaiwa wasa na ƙarshe. A fagen hada-hadar 'yan wasanni kuwa, Manchester United ta kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan gaban Ingila Harry Kane mai shekaru 29 daga Tottenham a kakar bana. Arsenal kuma na kan gaba wajen ɗaukar Kai Havertz daga abokiyar hamayyarta ta London Chelsea, wadda ta buƙaci fam miliyan 70 akan ɗan wasan mai shekaru 24. Ita kuwa Chelsea a shirye take ta yi gogayya da Arsenal wajen siyan ɗan wasan Brighton Moises Caicedo, yayin da Bayern Munich kuma ke son ɗan wasan. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Bashir Musa shine ta ce labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.